To, shi wannan wani abu ne wanda ya zo a lokacin da wata jarrabawa ta same mu, jarrabawa ta rashin mahaifi. Abin da na ji shi ne wani nauyi ne babba wanda zai hau kaina, kuma nauyi ne da Allah Ta'ala ya duba cancanta ta ya ga cewa zan iya ɗaukar wannan nauyi ɗin. Ni sunana Honorable Abdulhakim Kamilu Ado Isa, zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko. A haƙiƙanin gaskiya ban shiga razani da tashin hankali ba, cewa wannan ba shine karon farko da abu ya zo min babu shiri ba a rayuwa haka, musamman abu da ya shafi shugabanci. Irin wannan ya taɓa faruwa da ni muna makarantar secondary school a Dawakin Kudu Science College, wanda an zo a assembly ground, wanda a wannan wurin ne ma aka kira sunana kuma aka ce ragama ta abin da ya shafi kulawa da addini, amir na wannan makaranta ni ne gaba ɗaya. Ban tashi da safe da wannan tsammanin ba, amma sai gashi a cikin minti 5 wannan nauyin ya hau kaina, kuma Allah Ta'ala ya taimake ni na sauke wannan nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora min gwargwadon iyawata. Haka shi ma wannan da ya zo, na san mahaifinmu mutum ne mai mu'amala da mutane da yawa, mutum ne mai burace-burace na ci gaba na garinsa da jiharsa da al'ummarsa, mutum ne wanda yake da buri da yawa a rayuwarsa. To wannan nauyi da ya zo min, sai nake jin cewa wannan burace-burace sun dawo kaina, wannan ci gaba na al'umma ya dawo kaina, lallai ina buƙatar in yi shiri ko da ina da shi a baya in sake yi domin ɗaukar gabaran wannan nauyi da aka ɗora min. Shi tunkarar irin wannan aiki wanda yake mai girma yana buƙatar abubuwa kamar guda uku. Abu na farko, yana buƙatar mutum ya zama mai tsarkin zuciya. Abu na biyu, yana buƙatar wato ƙarfi na zuciya, domin nauyi ne mai girma da mutum zai zauna ya zama ya bibiyi hanyoyin da zai sauke shi. Don haka yana buƙatar ya samu ƙarfin zuciya da dauriya. Sannan abu na uku wanda yake haɗe da na huɗu shine mutum yana buƙatar addu'a da kuma mashawarta na gari. An samu malamai manya da suka yi wa addini hidima zamanan shekaru ɗaruruwa da suka wuce bayan hijira. A lokacin da suke malamai kuma Allah Ta'ala ya ba su shugabanci, kuma suka yi wannan shugabancin suka sauke shi, kuma malantarsu da karantarwa da suke yi bata taɓu ba. So hatta Annabi Suleiman alaihi salam, gashi annabin Allah, Allah Ta'ala ya ba shi sarauta kuma da mulki a wannan lokacin, amma kuma gashi yana da gabare na karantar da addini da koyar da mutane yadda za su bauta wa Allah. Haka mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam. Da haka wanda yake bibiyar tarihi, wannan ba wani abu ba ne da zai ruɗa shi, domin abubuwa ne da an yi a baya, tunda 'yan adam ne suka yi irinsa, to mu ma muna iya yin irinsa. Don haka haɗa karatu da abin da ya shafi al'amari na mulki, irin mulki na ƙasarmu, wannan abu ne mai sauƙi a wurin wanda Allah Ta'ala ya bashi dacewa.